Girman wannan da ya ga ya mutu ba.
Na?
Shi wannan uban ya
Ya wannan ta wuce kuma ai. Dama duk wanda ya tsine wa kansa ko ya janye to sai ta addu'ar kuma Allah ya sa wa ɗan albarka. Ya ta addu'ar Allah ya janye ya katse duk abin da ya shafi wannan ran tsinuwar, Allah ya katse shi kai bashi tare da shi. Amma dan janyewa kawai in yi bala'in yana nena binsa. Kuma sai ya kare rayuwarsa yana ta roƙon Allah ya janye masa abin har sai ya mutu yana wannan kafin a samu warwarewa. Ai haɗari ne ba kankani ba. Yasa duk mutumin da ya tsine wa ɗansa kansa ya rusa, ya rusa bayansa ko ya cuci ɗan. Kuma aka yi rashin sa a wurin mutuwa masu abin ya cuce shi. Don ya zo mutuwa Allah karɓa imaninsa shi kenan, ya asarar da. Nan ba zai fitar ga wuta ban ya mutu ba imani. Ba a wannan abin da ake wani manya in sun tashi in ɗaya wannan jan kawai cewa suke to Allah taimaka. Amma zuciyar da bata so ba sai ta ci abin zai cuce shi ai. Zuciyar bata so ba. Wanda ya irin wannan a garin nan ya ba ɗansa ‘ya'yansa biyu gida cikin babban gida sai ya ba su ɗaya nan ɗaya nan. Shi kenan sai ‘yan bani na iya ka san mutane masu kai mutum su baro yanzu suna nan da yawa. Eh, in kiyama ta tashi sai su ce ba su ba ne. Gini fa mutum zai yanzu in a yan gwamnati ta yanka fili ta bashi, in sai mai gini ce ƙara, ni zan yi ginin ƙara maka dan wuri kaza ba sai daɗaɗa masa a rai masa roman kunnu wai a ɗan ƙara. In ya ƙara ba abin da zai masa amfani, sai a ciwo hanya ai ba gani ya za su ba. To ya cuce shi, in ya shiga kabari ya kasa kwanciya, a jefin alkiyama a farfaranta zuwa kasan bakwai a rataya masa, ya gama hisabi a kai shi wuta a banza. In ya ce mugini ne sa shi kuma ba zai sai ji ba ruwansa. In kuma ya ce mugini ne ya gaya masa Allah ya ce masa annabi alaihi ba shi na aiko maka ba, ko ban aiko maka shi ba. In ya ce na aiko, bai gaya maka ba a yi ba, me yasa ka mazance suka ɗau na mugini? Ke mutum zai ce. Eh, to da ya raba ya bashi, sai suka zuga shi suka ce masa wai wani ƙanin nasa ya fi nasa, wannan na ƙanin naka ya fi naka, kawai abin da za ka yi tunda babba ne ba zai baya musu, kawai je kaka kira mugini a fara maka aiki a wancan. In ya gani sai ka ce ka tsammaci cewa wannan ya baka. Shikenan kawai sai da ya fito za shi sallah azhar sai ga ana ta gini, sai a wa yake wannan aikin? Sai ka ce wani ne, ce ba nan na bashi. Sai taho a guji algata ba nan, ai na tsammaci shi ga wace, to aje a yi ta gini, Allah ya taimaka. Shikenan sai bala ya faɗa masa na gini har in mutu ba abin da yake sai gini. Ya samo kuɗi zai zo a sara can a sassaƙe can a gama gyara, da an gama har ya mutu ba abin da yake sun da ya gaya masa. Bai su kalma masa ta mugu kalma kace aje a yi ta gini kenan ta bai rabu da shi. Ha? Ai bai lura ba ma, ai ba yan ba ne ya ba ne sai kashi suka baro. Haka ake duni sai ya zuga mutum ya masa wata kwaskwarima wai abin daidai ne. Shi ko saboda dama zuciya haka take so sai ya yadda. Amin, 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 amin. Allah ya sauke mana, Allah ya sauke mana. Ai ba a son iyaye su dinga ja da iyaye. Wanda Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa dangane da suratul Isra'i, ai ka ya ce akwai wani wanda yake da kuɗi, uban ba shi da kuɗi, ko yaushe yana ta karɓar kuɗi gurinsa yana yi. Ranar sai ce ka sai ce shi ba zai bayar ba, shi an matsa masa kaza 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 yake. Saboda sai ya tafi ya kai ƙarar uban gurin Annabi alaihi salam. Sai Annabi alaihi salam ya je a kirawo mahaifin. Da aka tafi aka kirawo shi ya taho hanya, sai malaka Jibrilu alaihi salam ya ce da Annabi alaihi salam, in ya zo ka ce da shi ya gaya maka abin da ya kulle da abin da ya faɗa kafin ya so. Yana zuwa sai Annabi alaihi sai faɗa ma abin da ka kudure kuma ka faɗa. Da sai ce ashhadu annaka rasulullahi.
Ashe wa'yansu baitukan waƙa yi. Ga zautuka mauludan wa muntuka yafi'an to allabi ma ajini alayka watan halu. Ya ja ya ja ya ja ya ja, ya ce ina kasa bacci, ina kasa kaza, kamar na manta kaddara. Sai ce falan ma falakta sinna wal gayata allati ilaiha madama kuntu fihi u'amilu ja'alta jazai gilzatan wa fazazatan ka annaka antal mun'imul mutafaddilu. Sai annabi albi ke kama ko baka wandan dan ya ce anta wa maluka li abika tashbut. Ai uban ya haƙuri, ya ce duk abin da na dinga so ka zama a duniya sai da ka kai, amma lokacin da ka kai duk bala'in da na sha da wahala ka kai gurin, maimakon ka gode mu kuma sai ka dinga gallaza mu. Kai ka ce abin da ne maka na alheri kai kawun da haka zaka goranta mu. Shi annabi alaihi sai ga wasu sai anta wa maluka li abika. Abinda kurin ba abin iyaye akan suka zo son zuciya, suka saka son zuciya kamar uwa ta ce da ɗanta sai ya saki matarsa, to nan ba za a yadda da ita ba, sai dai in akan shari'a ta ce. In kawai wani abu ne na son zuciya da tana ganin suna zaman lafiya da mijinta, ta ce wai ɗanta ne za a mallake mata ɗa, haka shi kenan ta yi wannan, to ba na ba za a bi ta akai ba, domin son zuciya ta kawo. Kai iyaye malam, ayyan yaron yau shine yin iyaye suka zo ka ce kai wani me yasa kake kaza, sai ce ban yi ba. Ya ce ƙarya uban yake kenan ko uwar, wannan kalmar sai ai ni ban yi ba, to ya ƙaryata su, ya kuma samu dafi. Amma da duk inda mahaifa suka faɗa gun da faɗa ya san bai yi ba, in ana faɗa sai Allah ya yadda ba za a ga haka ba, in Allah da ba za a kuma ba. To magana ta mutu daga na ko bai ƙaryata su ba, ba za su ce yaron na ya ƙaryata mu ba, ko bai ja ba, ya ce in Allah ya yarda ba za a sake gani ba. To zai iya ƙoƙarin sa wannan abu da suke faɗa zai kauce, ba zai dai afku ba. Amma mara tarbiyya sai ce ai ban yi ba, yana cewa ban yi ba shikenan ya ce ƙarya suke.
Wani ma har da jayayya, duk ba wuri ban yi abu ba sai a ce ku riƙa cewa ni.
Ta yi wannan na gaya maka rashin ganin girma ɗin da shi haifar da wannan. Har ya dinga cewa shi bai ba a ce yayi. A ina ɗa zai mahaifa irin wannan? Ina zai? Kuma a ce da mutum wai bari so ɗaya wai sai an sake maimaita masa, a kuma maimaita masa, ai abu ya ɓaci ai. Da duk wanda mahaifa suka gaya wa kalma ɗaya ko wani wanda ya isa da shi faɗa masa kalma ɗaya, daga wannan ranar ya daina, da zai sake ba. Eh, akwai ran da wayansu ɗalibai suka zo daga Najeriya suka je wani taro na duniya, su suka samu nasara, amma daga embassy Najeriya suka turo wanda suka ce sun yi rashin mutunci, kuma sun yi abin da suka ba ƙasar kunya, sun yi abubuwan marasa daɗi, sun ja da malamansu, sun ja da mutanen ƙasar manya. Sun ka tara su muka ce to wannan ba ku kyauta ba. Sai zama da shi daraktan na cibiyar da take shirya abin na ƙasar sai ya tashi ya ce musu, kun gani ne daraktan cibiyar gaba ɗaya, amma akwai ranar da Profesa Zaradini ya je jami'ar da nake da daddare, ya yi dare, sai na ji muryarsa da jaka a hannunsa, sai na fito daga ofis kaina ba hula, na aje hula ina dan huta, na ji murya, sai na fito a guje na karɓi jakar don kai shi masauki. Sai ya duba ya gaba jaka, ce wani profesa kanka ba hula, kan ƙara gani. Ce tun daga ranar ko a ofis na daina aje hula. Ba gani yana Kano, ina wani guri can jihohi sai an haura kafin aje, ma ban yadda ba, saboda babban ne, tun da ya gama ba zan saba ba. Da aka yi wannan sai na ba su labari, na ce ni kuma lokacin muna SAS, to akwai a nan ajinmu shi ya girme mu sai ya yi aure, sai muka fita muka je Tasani. Da muka yi Tasani ba na manta muka je bakin rijiya can Madigawa.
Muna zuwa sai ga Malam Tijjani Tukur Yola, sai ya gan mu duk an sa kwat lokacin. Sai ya ce ina za ku? Kuka gaisa. Sai muka ce ai wane ne ai ya aure, ina za ku? To gidan surukai. Sai kalle ne ya ce gidan surukai za ka tafi da wannan kayan haka? Tun daga ranar har yau ban sake sa irin wannan kayan ba gaba ɗaya a rayuwata. Shikenan ban sake ba. To haka ake yi. Akwai riga da na fi so a rayuwata, duk tela na san ita nake da, har ina jami'a na koyarwa ita nake sawa, ina jin daɗi. Sai malamin nan ya ce da ni lokaci bai baka daina sa rigar nan. Tun daga nan da wanda nake da su na cire su kaf, na bar har yau ban ƙara sha'awar sake ɗinka irin ta ko in sawa. Shi kenan. Amin. Malam Abdullahi kuwa kaga baya hawa keke, zai wani ba sai dai ya tafi a ƙasa dai na zai, sai dai ka ɗauke shi a babur ko mota shi kenan. Shi ma aikensa aka yi yan doya. Ita fa sai ya dawo da wuri, haka dawo sai ce ai keke na hau. Shi ma ce keke na aike ka kawo keke, shi kenan. Bai ce masa kai mamaki kawai. Tun daga ranar hawa laula ya rasu ya ƙara hawa keke ba rayuwarsa. Samu musibin duniya. Annabi alaihi salamu sai idza kana al-fai'u dula wal amanatu maganaman wa zakatu magaraman, sai ce adinar rajulu sadiqahu wa abada abaw. Da abokai kai shawara ka je ka gama yanke, mahaifin bai sani ba. Yana ce mun annabi ya faɗa wanda nesanta mahaifi dan karere sai an gama a bashi labari. Sana dan rajulu zawjatahu aqwalidatahu, ada rajulu zawjatahu aqwalidatahu, ya biye matarsa ya dinga mata mai biyayya, amma ya saka ba wa mahaifiyarsa, ya saba mahaifiyarsa. Su ulima li ghairi dinillahi, a nemi ilimi ba da saboda addinin Allah ba. Wa shurbatil khumuru, a dinga shan giya. Wa zaharatil qinatu, kada kada da wake wake sai fantsama a duniya. Sannan wala ana akhiru hazil ummati awwalaha, mutanen ƙarshe su dinga la'antar na farko da suka gina addinin, na ƙarshe su dinga zagin su ce ba su yi komai ba. Annabi alaihi tufartaki burihan hamra, sai ku saurari zuwan iska jawur zalzalatan wa khasafan, da girgizar ƙasa da musifu iri-iri, kamar mace tana tsaye dutsen wayan ta ya tsinke, haka musifa za ta yi wa duniya. Sai dai kalmar da'ar rajulu zaujatahu aqqa walidatahu akwai masala rikitacciya, mai wasa'il magaluda shine idan mutum yana wani guri ko ɗaki ko wani farfajiya, sai mahaifiyarsa ta ce wane, sai matarsa ta ce wane, to wa zai amsawa? Wa ya fi cancanta ya amsawa, fara amsawa? Na? To ga a hankali sai mahaifiya ma shari'a macen ta a fara amsawa. In mahaifiya ta yi kira, mace ta yi kira, to matar zai fara amsawa. Ba namiji ba uwar ba. Haka ba shi sa jahilci yake da illa ba. In jahil yanzu ya kafa wannan sai jahilai su ta magana a Facebook, ai ba haka ba ne. Duk bakaken kai jahili wanda wuntsul wuntsul abin da akwai wani abin da ya iya. Wuntsul wuntsul sai ihu kura. A in ta ji haushi jahila ce. Malam magana fa Allah da ya aiko annabi su ba fa wasa ya aiko shi ba. Salam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Duk wanda ya ji kaikayi a ƙarƙashin hukuncin annabi alaihi ya halaka, ba shi da imani. Wa yusallimu taslima. Shi yasa tunda Ubangiji a Qur'ani yake cewa Idan mutum ya je ya sallama a gida aka ji shi ne, aka ce da fi irji, ko ma ba za ka shigo yanzu ba, a buƙatar ganin ka. Allah ce farji'u huwa azka lakum. Sabon annaba su haka suke tashi gidan wanda suka san makusanci ne, akwai alaƙa mai kyau, su je su yi sallama, suke sanya ce ba yanzu nake ganin ku, ku koma, dan su gwada su ji shin suna da imanin karɓa da abin da Allah ya ce, ko zuciya za ta yi ƙaiƙayi, su tabbatar ba su da imani dan a gyara. In uwa jahila ce bata san shari'a ba, haka yaka sai ta fusata, zan daga maka nono, zan tsine maka, shi ke mahaukaci ya ce kurin jahila. Shari'a sanin ta aiki, bai kamata mutane su dinga zama a jahilci ba. Amma kowa zai ta mamaki, ya shari'a ina ba ruwanta. Yanzu misali, idan mutum ya karɓi hayar doki ko ya hayar jaki ko raƙumi, daga nan zai tafi Ɗanbatta ko zai tafi Wudil, sai ya mutu, kaga wannan hayar ba za ta faɗi ba sai an zartar da ita. Amina za a zartar da ita a gado, sai an gada wani ga cikin masu bin magadansa sun gaji hayar, sun hau abin sun je. Amma an tashi a cikin magadan ba dama a bawa mace wannan raba, sai dai a ba namiji, in namiji ne ya yi hayar. Saboda me? Saboda mace ta fi namiji sakin jiki jigim. In aka yi wannan an yi zalunci akan dabbar. Sai dai a sa wanda shi ma daidai wanda ya haya da jikinsa tsantsan, haka shi ma zai hau. Amma mace ta fi nauyi, ta fi sakin jiki, ba za a bata ta hau ba. To ai shari'a ce da ai kiyama tana tashi, kalmar da Allah zai fara yi a kiyama ce la zulmal yawma, ba zalunci yau, komai sai ya yi shi. To shi yasa da aka zo aka ce in mace ta yi kiran miji, ta yi kiran mijinta, mafiya ta yi kira, ya fara ansa na matar, saboda ita tana haƙƙun bi iwadin, amma ita uwa haƙƙun ne bi gairi iwadin. Shikenan, haƙƙun bi iwad, wannan kuma haƙƙun bi gairi iwad. Haƙƙun bi iwad shi ya fi cancanta a fara kulawa. Iwad shi ne musaya, compensation. In ta tafi gidansu ba zai ci da ita ba, in ta iya da ya sadu da ita ba zai ci da ita ba. Wannan muƙabalin ta ba shi dama ya sadu, shine uwa da ɗinsa akan ya ci da ita. Saboda haka akwai wannan, saboda haka haƙƙinta ya fi na wancan nauyi a lokacin. Saboda haƙƙin ake kallo, haƙƙun bi gairi iwadin wa haƙƙun bi iwadin. Ai da uba da uwa duk ɗaya ne, haƙƙinsu ɗaya ne, ai ba su da ba iwa da a cikin nasa hukuku ɗin. Eh, ba wani abu da aka ce shi sai sun bashi sannan zai yi, ita ku sai abin da ta bashi sannan zai yi. Ai sa suke cewa ba shari'a mai taska mai zurfi irin ta musulunci, komai tana karɓarsa tankaran kan. Ka san kuma nan ƙasar kuskuren da ake shi ma wajen maganar da Annabi alaihi salamu aka yi masa, sahabi ya zo ya ce da shi, ya Rasulullah, man a haƙƙun nasu bi husni suhbati alai, waye ya fi cancanta in kyautata masa wajen zama? Sai Annabi alaihi ce da shi, ummuka, mahaifiyarka. Sai ce summa man, sai wa? Sai Annabi alaihi sai ummuka, mahaifiyarka. Ya sake cewa summa man, sai wa? Sai ya sake cewa alaihi salam, ummuka, mahaifiyarka. A na huɗu sai ce abuka, ko ce abaka. To a nan sai aka samu kuskuren fahimta, sai aka ɗauka haƙƙin na uwa da uba Annabi alaihi salam raba shi gida huɗu ne, ya ba uwa kashi uku, ya ba uba kashi ɗaya. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure. Annabi sam kowane hanya bai ba. Gundarin baki kawai mutane suka ɗauka, ba makasudin Annabi alaihi salam. Shi sa zaka ga mutane suke faman wahala, sai uwa ta sakandanta ɗanta yi kuɗi, Ta sa sai mata mota, sai wanda yake so ta hana uban ta ce a sai masa keke. Shi ko da ke jahili ne sai ya yarda. Ta cuci kanta, ta cuci ɗanta, ta jefa shi a cikin bala, ta lalata al'ummar. Shi abin da Annabi alaihi yake magana, tausayi da rauni. Ita uwa tana da rauni fiye da na uba. Farko kenan, tana da rauni. Duk ɗan da za ta haifa sai ta ga ta larura daban wadda ba irin waccan ba. Ɗaya ɗaya ne mazajen da suke taya matansu wato larura haihuwa. Akwai namiji mai wannan, in kaga yana ta amai to matarsa tana da juna biyu, yadda take amai ba kakkauta haka yake, sai ta haihu sannan zai samu sauƙi. To ba ko namiji ne ke da wannan ba. Amma ita za a waye gari wani lokacin ta ce tuffa take so, jikin ta dinga rawa kyar kyar kyar, in bata cika ta ba sai ta bari, sai an samu mata. Wata kuma tana da juna biyu ba ta shan ruwa sai na rijiya, na rijiya ma sai kwananne, in bai kwano ba za ta iya sha ba, in ta sha sai ta zauna lafiya. Wata sai ta tafi ban ɗaki irin na gargajiya, ta buɗe ta sa hancinta, ta ɗaɗɗaki ɗoyin nan, ta cika cikinta tam, to sannan hankalinta ya kwanta. To har zuwa ta haihu, sannan kullum tana tunanin kafa ta ɗaya a duniya ɗaya a lahira, ko za ta haife shi ko za ta mutu, ko kuma za su yi zubar gada ita da shi su mutu tare, ko zai mutu ya batta, ko za ta yi wata 9 a cikin wannan tunanin. Sannan tun daga milimita kaɗan ɗan zai girma ya girma ya girma ya girma har ya kai wajen 7,000 miligram na nauyi, 7,000 nasa na ruwan da mahaifar take ɗauke da shi da na mabiya, duk shine hamalar ummuhu wahanan ala wahani, tana ta fama. Sannan ta zo ta yi wahalar haihuwa, sannan ita ce mai shayarwa. Ko gidan makota aka kai shi, idan ya tashi daga bacci tana zaune sai ta gane, saboda marurin nonon zai narke, nan da gari ne kamar garin madara, yana farkawa wata jijiya, wata ƙwaya daga nan za ta fita daga ƙarƙashin saman idanta, sai ta taɓa gurin sai ya narke, sai ta ga nononta ya fara zuba, sai yaron nan ya farka. So da magana isin da Allah ya saka, sai ana kashi ko sai ga an shigo da shi, ko kuma ta aika sai a ce ya tashi ya fara kuka, sai na gani. To tana fama da wannan.
Sadaka ita na ba da amsa tuni. Wa in jahadaka la an tushrika bi ma laysa laka bi ilmin fala tudihuma. Duk inda suka saba Allah ba za a bi su ba. Ai ba a ma tambaya ka, in dai abu ya shafa Allah suka zo suka tsaya a wannan hanyar suka ce ba za a bi ba, to ba a saurare su ba. Domin wannan kyautata da Allah ya ce a yi, ana yi wa Allah kirari cewa dinu ma shar'ata, addini abin da ka shar'anta. Da ya ce a dinga yanka uwa irin yadda ake yanka ragon layya, da shi za a shiga aljanna, shi ne ibadar. Amma sai ba wannan ya ce a bai ce a kyautata mata, ita ko ba za ta yi amfani da wannan damar ta saba wanda ya ce a kyautata mata ba. Saboda in dai akan haka ne yana kan daidai, ya tabbatar wancan bai kamata a bashi aure ba a shari'a, to ba zai bi ta a wannan ba. Ko ba zai kama na maketa ba, dole nemi yan uwanta da aminanta, a bi ta hanyar da za a bi wato a shawo kanta, kuma ci gaba da addu'a a samu a ba wanda ya dace. Wannan shine kawai abin da ya kamata, amma muddin ba su bai dace ba a shari'a, to ba zai ba shi ba, ba za a bi ta a wannan ba. Allah ke fifita kuma la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi la tu'iman aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu, ko wattaba hawahu, ba abin mutum akan wannan. To sai kafin na sauka na dan sha'afa da Allah ya ce an shukuri li wa li walidayka, din ka gode ma gode mahaifanka. Suyan dan oye nata ya ce in dai zaka dinga sallah biyar to ka biya wannan umarnin da Allah yi. In kuma a gurbin sallah biyar zaka wa mahaifa addu'a, ka biya wannan haƙƙin da aka ce. Assalamu alaikum.